العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To yan uwa, a yau za mu ci gaba da bayanai akan inda muka tsaya game da matsaloli na maita da kuma yanayin yadda suke shafan mutum da yadda ake fahimtar alamominsu. So in ba ku manta ba, a can baya mun tsaya yadda maitan kanta ta rabu kashi biyu, wacce ake nufi magana akwai na zamani da kuma ta da ta gargajiya, ta gado kenan. Ta zamani dai ita ce wacce ake siyanta da kuɗi ko kuma ake zuwa a shige ta ba tare da an sani ko kuma da sani kanshi. Mana a wasu abokanai sukan iya jan mutum underground ba tare da ya sani ba, su saka shi a cikin ƙungiya. Ita ce wacce ake kira ƙungiya ta cultism. Ko mun san cultism, ma'ana ƙungiyar masu shan jini ko kuma mu ce ƙungiyar asiri. To jama'a, muna nan dai da bayanai akan yadda za a yi a fahimci wa'annan matsalolin kuma a gane su. Kamar yadda muka faɗa, lallai masu fama da wannan matsalar maita ko kuma riƙewar kurwa suna fama da jinyoyi da mugayen mafarkai, har abin ya kai ga akwai wanda za ka gani daga cikin alamomin maitan, za a kai su asibiti a gwada su, a ce ma ba abin da ke damun su, sai dai a ce lafiya. Amma fa bini-bini ka ji jini ya ƙare, da an sa jini, jini ya ƙone, babu jini, a nemi jinin a rasa. Kuma gashi ba wani cikakken ciwo, shi ba yana da sickle cell ba ne ko kuma wata larura da take ƙona jini da aka santa a likitance. Sannan kuma za ka ga yana rama kullum. Sannan a baya can mun gaya muku akwai alama na ciwon ciki, sannan akwai na ciwon kai, duka mai tsananin gaske. Kuma za a sha magunguna irin su Panadol Extra da sauran magunguna, amma ba ciwon ba zai sauka ba, wa iyazu billahi. To hakika akwai wasu alamomi da suke sa mutum idan ƙungiya ce ta asiri, yanzu irin su Freemason, Freemasonic da sauransu, da ita kanta wannan ƙungiya ta shan jini, wanda za ka ga idan an sa ka a kaikaice ne, akwai wasu mafarkai da za ka dinga yi unnecessary, kuma kullum za a ci gaba. Mafarkan nan su ne kullum ga kanan a wata daula da wasu mutane masu alaƙa da jan kaya da jini da sauransu, a ce ga kanan ko an ma signing ko za a yi signing, har ka ganka a ƙasan ruwa, ƙasan kogi, an kai ka, duka cikin ƙungiya ta shaidan da sauransu. Za ka ga muna samun complain mutane irin waɗannan abubuwan, waɗanda suka shiga ba su sani ba ko kuma aka sanya sunansu, suna fama da wannan da jinyace-jinyace da kuma rashin bacci kwata-kwata. Idan kuma baccin ya zo, to za a tafi wani guri ne, ma'ana za a tafi da kurwan mutum a yi ta zagayawa da ita inda suke yin asiran domin samu na abin duniya ko kuma biyan buƙata na mulki da sauransu. Wai ya zubilla, yan uwa, ina magana masu irin waɗannan abubuwan su ji tsoron Allah, su daina, kuma su sani cewa za a mutu, domin wannan duniyan aro aka bamu, ba daɗewa. Kai ƙoƙari ka gyara lahirarka, domin ita ce mafi alkhairi. Allah ma na faɗa a cikin Alkur'ani: "Walal akhiratu khairul laka min al ula." Ita gidan lahira ta fi wannan gida ta duniya alkhairi. To don haka duk abin da muke tunani a kai da za a samu, to a ji tsoron Allah, ba wai abin da za a samu ba. Idan kuma baka sani ka shiga wannan ƙungiya ta asiri, to akwai wasu alamomi da kamar yadda muka yi bayanin su, sai kuma abubuwa da suke ba mutane na ƙawa. Mun san ƙawa, ma'ana abubuwa na ado, tun daga zobe ne, agogo ne, ko kuma wani turare, duka ana jan mutane. Mafi aksari Allah ya musu baiwan fahimtar a yanayin fito na mutum, suna da wannan iliman domin suna tare da waɗanda suke da waɗannan abubuwan.
Da an gane cewa mutum mai future ne a rayuwarsa, sai a yi ƙoƙari a ja shi ciki, domin su ba su son wanda ma ba shi da wani abu na future. Wannan kenan. Sannan na biyu, sai su zo su yi maka kyauta. To ko wannan kyautan, ka kula da duk zoben da za a baka ko agogon da za ka sa kai ko sutura ko kaya, duka wannan invitation card ne ba tare da mutum ya sani ba. Musamman muna nan dai a ci gaba da bayanan ita maita ta zamani ko kuma cultism. Sai a kiyaye, 'yan uwa, da irin waɗannan, saboda akwai wanda muka samu an sa shi ba tare da ya sani ba. Tun daga ranar da wani bai san shi ba, sun haɗu a wajen fati, kamar yadda ya magana, sun haɗu da shi wannan bawan Allah, sai ya ɗauki agogo mai tsada ya bashi. Hasali, 'yan uwa, wannan agogon yanzu dai ya kai ga mun karɓi wannan agogon, muka zo muka ajiye shi. Sannan agogon, bayan mun ajiye shi inda aka yi ruƙa, an waye gari dai agogon babu shi, sun janye shi. Shi kuma wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Tun daga ranar da aka bashi wannan agogon, to shi kenan fa bai ƙara bacci da daddare ba. Kuma duk ran da zai yi bacci, in ya kwanta, ba wai bacci yake kawai, zai ji kamar an fitar da ran shi, ana ta yawace yawace da shi, an kai shi wani guri, an ce sai ya yi signing, har ya zo ya nuna mana wannan alamar da sauransu. Suka ce sai ya ba da iyayen shi daga bashi wannan agogo. To don Allah mu kiyaye. Abin da ya sa muka yi bayanin wannan, irin abubuwan da mutane ke fadawa ba su sani ba. Don wannan mun an zo, akwai kuma baiwa Allah da muka samu, ita ma an zo maganan cultism ne, daga makaranta ta shiga ba sani ba. Yarinya mutum ya kirki, iyayenta mutanen kirki masu ƙoƙari da koyin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun riko da Alkur'ani wajen karatu da sauransu, amma an ja su a cikin rashin sani, ma'ana yarinyar su ta fada wannan ƙungiyar dalili na ƙawaye sun bata abu ta ci, har ta kai ga sun zo ma suna amfani da ita, har ta haifi 'ya'ya, kuma sai su karɓi 'ya'yan su je su yi asiri. To wannan sakaci na iyaye. Don Allah a kiyaye kuma a sa ido idan 'ya'ya suka zo da wasu abubuwa na da ka ga baka fahimta ba, ko suna samun kuɗi unnecessary da sauransu, to a sa ido a ga inda kuɗin nan yake fitowa. Wai billahi, Allah ya kare mu, ya kare dukkanin al'ummar musulmai gaba ɗaya. Wannan kenan daga cikin kaɗan daga cikin bayanai na maita ko kuma cultism. To kuma ga fa'ida za mu ba da. Don Allah wannan fa'idan a yi ƙoƙari a sharing ɗinta zuwa group group ga 'yan uwa musulmai domin mu amfana, in samu lada kuma kai ma ka samu lada. Don Allah a yi sharing kuma a yi subscribing a wannan channel na Mai Godiya TV. Channel ne mai albarka da yake ƙoƙarin wayar da kai akan cututtuka da suka addabi al'umma waɗanda ba su da magani, kuma ba machine ɗin da zai detecting ya tabbatar da su. Don haka ake ta shan wahala kuma da abubuwa wanda ba su kamata ba, abubuwa na wanda ƙarerake da yaudara ya yi yawa. Sai muka ɗauki wannan matakan domin sanar da al'umma akan larurorin da ke damunsu domin su samu magani. To lallai maganin fa'idar da za mu ba da game da ciwo na maita, in ba mu manta ba a can baya, Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu, mutanen da na ƙoƙari, gashi dai ba zurfin ilimi ne da su ba, amma suna amfani da ilimin. Duk da dama an faɗa menene shi ilimin, ai ba wani abu ba ne ilimi illa amfani da shi shine ilimi. Wannan haka yake ƙwarai kuwa. To ga fa'ida wanda tun a baya ana amfani da ita. Tagargadi, mun san tagargadi. Mutanen da na baya suna sa ta a ma'aji na ruwa ko kuma mu ce randa ko makamancin haka, domin idan maye ya zo, idan har da ita a ruwan ana bashi, za a gane shi, ba zai iya sha ba, kamshinta kawai. To lallai tagargade ana amfani da ita, ana jiƙa ta ga wanda ya kamu ga ciwo na maita, ya sha kwana 7 ana wanka da shi insha Allahu. Domin in ba mu manta a baya can, su mayu mun sani cewa maita ta gado suna tsoron duk wani abubuwa mai ɗaci da sauransu, kamar yadda yake. To haka har gobe ana amfani da wannan tagargadan wajen korar maita da sauransu. Haka idan har baka yadda da mutum ba, ko da ya ciyo ta zamani, to yanzu akwai manta da ake amfani da shi ana shafawa jiki.
Insha Allahu Rabbi, duk inda kake, idan har akwai wannan masu mayun, to fa za su gudu. Idan ba haka ba, su ma za su cutu da sauransu. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sada mu da alkhairi gaba ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, yan uwa da masoya da abokan arziki, daga naku Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. Jama'a, masu.